Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya sai rariya kashi na 16. Kafin Safiya ta gama mamakin furucin nasa, ta ga ya zame jakar laptop ɗin da ke rataye a kafaɗarsa ya aza saman farar kujerar da ke kicin ɗin. Ya nufo inda take ya tsaya gefenta har suna gogar juna. Ya riƙo hannayenta ya zare wuƙar da ke hannun nata da albasar da take yankawa. "Bari in fara da wannan, ke kuma ki yi wani abun." Safiya da mamaki ya kashe ta, ta rasa abin cewa, ta ɗan matsa ta ɗauko doya ta fara ferewa, amma duk yadda ta matsa shi ma sai da ya matso kusa da ita. Safiya ta rasa yadda za ta yi, duk jikinta ya yi sanyi, kunya da nauyin Said ya hana ta kuzari. Kallonsa take tamkar ba Yaya Said ba. Shaiɗan ya fara raya mata wasu irin abubuwa cikin zuciyarta, don haka kan ma ya raina ta, ta yi ƙoƙarin kaucewa daga wannan tunanin. Shi kuwa ko a jikinsa sai soki burutsunsa yake zuba mata, ya kamo wannan tashar ya saki ya kama wannan, duk dai don son ta samu ta saki jiki da shi. Ƙarfe 4 sannan suka kammala girkin, shi ya ɗauko farantin da ke ɗauke da kayan abinci, ita kuma ta biyo bayansa da jakarsa da ya ce ta biyo ta ɗauko masa. A ɗaya daga cikin kujerun cin abincin ta ajiye mashi jakar, ta nufi inda yake tsaye yana jera abincin kan tebur, ta ɗauki filet tana zuba nata. "Ba za ki zauna mu ci tare ba?" Ta ɗago da sauri tana kallon sa ta ce, "Daman tare muke ci." Maganar ta suɓuce wa Safiya, kai ya girgiza mata a sanyaye, don haka ta ci gaba da zuba abincinta. Jikin Said ya yi bala'in yin sanyi. 'Yan awannin da suka ɓata a tare ya yi matuƙar motsa shi, shi kanshi mamakin kansa yake don da ƙyar yake control ɗin kansa. Safiya ta zuba abincinta ta juya da nufin hanyar fita falon. Asma da ke shigowa ta tsaya ƙere tana kallon Safiya cike da mamaki ta riƙe ƙugu. "Eh lallai 'yar barado kin samu wuri. Duk wannan adon mijin nawa aka yi wa?" Kallo ɗaya Safiya ta yi mata ta ɗauke kanta ta shige falonta abinta. Asma wadda zuciyarta ta yi masifar girgiza tsabar kyau wurin Safiya wadda babu ko 'yan biye-biye a cikinsa. Da borin kunya ta nufi inda Said yake wanda ko kallonta bai yi ba, abincinsa kawai yake ci. Ta ja kujera ta zauna tana ƙoƙarin haɗa ido da Said, amma abin ya faskara, don haka ta ɗauki filet ta zuba abinci ta soma ci, daman yunwa take ji. "Yanzu Said kana ganin abin da kai ya dace? Don Allah ka zauna a gida daga kai sai balagaggiyar budurwa kuma ba muharramanka ba, yanzu kana ganin hakan ya yi daidai?" Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da cin abincinsa, ita kuma ta ci gaba da kame-kamenta. Bai dai kula ta ba har ya kammala cin abincinsa ya miƙe da hanzarinsa ya ɗauki jakarsa ya nufi falonsa. Yana juya baya Asma ta yi mishi gyatse gwalo. "Aiki dai ba zan ajiye ba." Ta faɗa ƙasa-ƙasa ta yadda ba zai iya jiyo abin da ta ce ba, sai dai ya ji gunguni. Da ya ida turnuƙe zuciyarsa ya ƙara hasala, ita kuwa ko a jikinta ta zage ta kwashi girki don daman yunwa ce ke ɗibar ta. Tana kammalawa ta miƙe da sauri ta ɗauki makullin motarta ta tafi ɗakinta. Misalin ƙarfe 9 na dare Safiya tana zaune a bakin katifarta tana cin jollof ɗin taliyar da ta dafa mai nama da dankalin Turawa, wadda ta samu ta girka cikin hanzari lokacin da ta ji tafiyar Said masallaci. Kafin ya dawo har ta kammala ta ɗebi nata ta shige cikin ɗakinta ta zauna. Tana kammalawa ta miƙe ta cire kayan jikinta ta zura 'yar gajeruwar rigar baccinta mara nauyi ta kwanta ta ja bargo ta lulluɓe jikinta. Lokacin da Said ya dawo daga masallaci da zummar ya shiga falon Safiya ya jawo ta su girka abincin dare, da ya ga har 9 ta yi bata fito ta girka ba, da mamakinsa ya hango kuloli saman dining ɗin, amma zuciyarsa cike da haushi don ya san shi kenan ya rasa dalilin da zai kai shi ɗakin Safiya. Haka nan ya zauna yana cin abincin yana korawa da jus ɗin ayaba da gwanda da ta haɗa masa wanda ya ji madara da vanilla flavour. Said kwance a saman gadonsa yana ta faman juyi, tunanin Safiya da son ganinta ya addabi zuciyar shi. Da ya rufe ido ita yake gani tsawon dare ya gaza runtsawa. Ya yunƙura ya tashi zaune ya lalubo wayarsa ya haska agogon da ke manne jikin bangon ɗakinsa ƙarfe 11 da 'yan mintuna. Ya jawo jallabiyarsa daga saman gadon ya zura a jikinsa, ya zura silifas ya fito daga ɗakin nasa ya nufi falon Safiya. Ya tura ya shiga da 'yar siririyar sallamarsa. A kwance take ta yi ɗaiɗai, tuni har ta tura abin rufar nata. Gashin nan nata ya baje a saman fulon da ta tada kai. Sai ya ji numfashinsa na neman ɗaukewa daga tsaye. Ya share fiye da minti 10 a tsaye yana ƙarewa sarautar Allah kallo. Safiya ta juya a cikin baccinta tare da rungumo fulon da ke gefenta. Ganin tana shirin farkawa ya sa Said saurin kashe ƙwan ɗakin, ya juya da sauri ya fice tare da kullo mata ƙofa. Ya jingina da ƙyauren falon yana faman maida numfashi da sauri da sauri, duk inda hankalinsa yake ya gama tashi. Wai dama haka Safiya take a dire ta ko'ina, babu inda Allah ya rage ta. Ya lashe leɓensa da harshensa, "Allah sarki baiwar Allah."
Tausayinta ya tsarga shi, yanzu in bacin rashin samu ai ba filo ya kamata a ce ta runguma ba, kamata ya a ce tana kwance a ƙirjinsa suna rungume da juna. Ya lumshe idanuwansa ya buɗe, lokaci guda ya ja numfashi tare da feso iska mai zafi. Ya ja ƙafafuwansa da ƙyar ya nufi ɗakinsa, amma batun bacci kam a wannan daren babu shi. Duk yadda ya so ya mallaki kansa ya kasa, haka ya yi ta juyi a kan gadonsa yana tunani har asuba ta yi. Ya miƙe a kasale ya nufi toilet, ya ɗauro alwala ya fito ya jera nafilfili kafin ya yi sallar asuba. Yana idarwa ya zauna yana tilawar karatun Alƙur'ani, a haka har bacci ɓarawo ya ci ƙarfinsa ya yi awon gaba da shi. Misalin ƙarfe 9 na safe Safiya ta kammala haɗa breakfast, don ta san ranar Asabar Said baya fita ofis, shi yasa bata haɗa breakfast ɗin da wuri ba. Tana kammala haɗa abin karin ta nufi falonta ta kwanta. Saboda baccin da take ji kasancewar ta raye wannan daren. Bata jima da kwanciya ba ko bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Sai bai farka daga baccinsa ba sai 11 saura 'yan mintuna. Ya miƙe ya nufi toilet ya watsa ruwa ya fito. Kai tsaye wurin wardrobe ɗinsa ya nufa, ya ciro ƙananan kayansa na shan iska irin na 'ya'yan Turawa ya saka. Wando ne gajere sai gajeriyar riga mai yankakken hannu. Bai shafa basilin ba don bai jin zai fita ko bakin ƙofar waje a yau. Ya raɓe saman kujerar da ke bakin gadonsa ya kwanta, ya ja remote ɗin TV ya soma canza channel. Don yau kwata-kwata baya sha'awar cin komi. Ya rage ƙarar TV ɗin ya kwanta yana kallon labarun Turanci a tashar NTA. Kamar daga sama ya ga an dallo hotonta a allon talabijin tana magana cikin ƙwarewa da yaren Turanci tana cigiyar 'yarta. Ba zai taɓa mancewa da fuskar matar ba wadda ke cigiyar 'yarta tare da nuna hoton 'yar tata. Ƙirjin Sai ya ƙara yankewa, ya yi masifaffiyar faɗuwa, ya kwashi ƙafafuwansa a kiɗime ya nufi ɓangaren Safiya har yana rabka tuntuɓe. Safiya wadda ke kwance cikin bacci ta ji ana ƙwala mata kira, kafin ta ida farka ta ji ya finciko hannayenta ya jawo ta da ƙarfinsa yana faɗar, "Taso, taso Safiya, ki ga ikon Allah." Ba ta da damar turjewa saboda irin damƙar da ya yi wa hannun nata, a dolenta ta bi shi amma zuciyarta cike da tsoro kuma da firgicin abin da Sayyid ɗin zai yi mata. Suna shigowa ɗakin nasa ana ɗauke hoton matar. Safiya ta zaro ido tana kallon shi, bakinta na rawa ta ce, "Kamar umma na na gani an ɗauke cikin talabijin ɗin nan ko?" "Oh shit, wallahi ita ce Safiya, ita ce ke cigiyarki a gidan TV, ni ma yanzun nan na kunna na gani an nuno ta." Safiya ta ji gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa, ta dafe ƙirji ido waje. "Umma ta fa kace, Yaya Sayyid, don Allah da gaske?" Wasu hawaye masu zafi suka soma zarya akan kuncinta wanda bata san da zubarsu ba, ita kaɗai ke ta faman sambatu. "Wayyo Allah umma na, dama ashe kina raye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Safiya na Safiya." Sai ya katse ta, "Ke ya isa haka, maza ki ɗauko mayafinki mu tafi gidan talabijin ɗin." Ai bata ma tsaya ya ƙarasa maganar tasa ba, ta juya a ruɗe ta nufi falonta, duk ta bi ta ruɗe ta kiɗime, ta rasa abin da za ta ɗauko. Hijabi kawai ta janyo wanda ta ajiye akan sallayarta. Ta saka a jikinta ta zirara silifas ɗinta ta fito. A tsaye ta same shi a falon da makullin moto a hannunsa, yana ganin ta fito ya yi gaba ta bi bayansa. A motarsa ya ɗauke ta suka nufi gidan talabijin ɗin na birnin tarayya Abuja. Kuwa ji take tamkar ta yi tsuntsuwa don sauri da ƙagara. Ranar yau ita ce mafi soyuwa a rayuwar Safiya, don lokacin da ta ga mahaifiyarta har suma ta yi ta ruɗe, sai da ƙyar suka samu ta farfaɗo, amma babu abin da take sai kuka. Har a mota kuka kawai take tana rungume jikin mahaifiyar tata wadda ita ma zuciyarta ta karye, ta shiga share mata ƙwalla. Tausayinsu ya ratsa Said, kukan Safiya ba ƙaramin taɓa mashi zuciya yake ba. Da ƙyar ya iya daurewa ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah Umma, ba kuka ya kamata ku yi ba, godiya ya kamata ku yi ga Allah. Yanzu Katsina muka yi kai tsaye. Amma za mu biya Alkausar Restaurant ku ci abinci sai mu wuce." Babu wanda ya tanka saboda kukan da ya ci ƙarfinsu, kuma hakan ya ba shi damar kunna karatun Alƙur'ani. Cikin yardan Ubangiji suka iso Katsina. Sai ya faka motarsa a ƙofar gidansu ya buɗe ya fito da sauri. Ya buɗe musu ƙofar motar suka fito, ya maida ya rufe, ya sa key ɗin motar ya kulle ƙofar, sannan ya yi musu jagora suka nufi cikin gidan kai tsaye da sallamarsu. Hajiya da ke zaune a tsakar gida ita da mai aikinta suna gyaran alayyahu suka ansa musu sallama. Ganin Sayyid ɗin da Safiya da kuma baƙuwa ya sa Hajiya saurin miƙewa ta taro su tana faɗar, "A'a, ku ne da baƙi." Safiya ta zube a jikinta tana ƙoƙarin zama. Hajiya ta tallafo ta, "A'a, mu shiga daga ciki, ai na san ba dai lafiya ba, ko sati 2 ba ku haɗa ba na gan ku kun zo." Babu wanda ya tanka suka nufi cikin falo. Sai da suka zazzauna suka ɗan gaisa sama-sama da Hajiya sannan ta miƙe ta nufi kicin. Tuwon shinkafa ne da miyar agushi ta yi, sai kuma faten wake Wadda ta sa 'yar aikinta ta ɗora mata shi ake gyara wa alayyahu. Don haka duka tuwon da ta mulmula a leda ta jera a kula ta ɗora a kan babban faranti, ta ɗora kular miya, sannan ta ɗauko kayan jinja ta haɗa musu ta jefa ƙanƙara a ciki. Ta ƙwalawa mai aikinta kira ta kwaso da sauri tana amsa kiran. Hajiya ta miƙa mata kayan, "Maza shigar musu da shi." Ta karɓa ta nufi ɗakin, Hajiya ta biyo bayanta. A lokacin Sayyid ya tafi masallaci sallar azahar, don haka su ma sallar Hajiya ta yi musu izinin su yi. A tare suka yi sallar, sannan Hajiya ta buƙaci da su ci abinci, sai dai daga su har Sayyid ɗin sun gaza cin wani abin kirki, murna da farin ciki sun cika musu ciki. Hajiya ta dubi Sayyid, "Wai lafiya kuke duk kun yi wani tsuru-tsuru kun bar ni ina ta tunani? Ku faɗa min abin da ke faruwa. Tun da kuka shigo nake kallon baiwar Allah nan kamar ita ta haifi Safiya don tsabar kamar da suka yi min a idanuna." Sai ya ɗago da sauri baki a sake, "Ai ita ce Hajiya, mahaifiyarta ce." Hajiya ta ɗauki salati tana tafa hannu, "Muhammadu ɗan Abdullahi, yanzu baiwar Allah ke ce mahaifiyar Safiya? Allah hakimin, amma fa abin nan da mamaki. Ce min ya yi ke almajira ce mahaifiyarta, wurin yawon bara kika turo mashi Safiya kika gudu, gashi kuma baki kama da wacce ta san wahalar rayuwa ba balle har ta kai ga bara." Dukansu sai a lokacin suka kula da shigar alfarmar da ke jikin mahaifiyar Safiya. Wani tsadaddan leshi ne mai matuƙar kyau da ɗaukar ido wanda tsadarsa za ta tasamma 50,000 da wani abu. Ga wata tsadaddiyar lifaya da ta naɗe jikinta da ita. Fatar jikinta ta goge ta yi very smooth, jini har kwantawa yake saboda tsabar ja, kallo ɗaya za ka yi mata ka kira ta da Balarabiya saboda tsabar kyan da take da shi. Fara ce doguwa mai ginannen jiki, gashin kanta a nannaɗe yake a kan gadon bayanta, hancinta a tsaye yake kamar biro, ita manyan idanuwa gare ta farare tas, saɓanin Safiya wadda ke da ƙananun idanuwa a lumshe kamar mai jin bacci. Wannan ne kaɗai ya bambanta ta da mahaifiyarta, amma in bacin ta idanuwa babu abin da Safiya ta bari na mahaifiyarta. Cike da mamaki Safiya ke kallon mahaifiyarta, sai a yanzu hankalinta ya kawo jikinta. Mahaifiyar Safiya ta sadda kanta cike da damuwa, muryarta a sarƙe ta soma faɗar, "Wallahi ban san ta ina zan fara ba, ba ni da bakin da zan iya yi muku godiya akan alkhairin ku gare ni, banda abin da zan iya saka muku da shi, saboda kun ma Safiya abin da ko ni na haife ta iyakar abin da zan yi mata kenan. Kun rungume ta a jikinku, kun ba ta, ba ku ƙyamace ta ba a matsayinta na 'yar almajira, nakashashiya, mara asali, mara tushe. Tabbas kun cika masu tawakkali da imani, don kun yi jihadi da ba kowane mutum ba ne zai iya yin sa. Idan har kuna da lokaci, bani dama a yanzu zan sanar da ku wace Safiya, wadda ita kanta bata san meye asalinta ba." Duka suka natsu suna kallon ta, da alama a shirye suke da jin tarihin nata, don haka ita ma ta muskuta tare da ɗauke ƙwalla da ya taru a kwarmin idanuwanta. "Sunana Maijidda, tashin ƙasar Nijar, a cikin garin Damagaram na taso a cikin gidan marayu na garin, don haka tun ina yarinya ta na fahimci ko ni wace ce, wato tsintacciya mara asali da galihu. A gidan marayu na tashi na girma, na yi karatuna na firamare har zuwa sakandare. Na taso yarinya mai ƙwaƙwalwa da hazaƙa, duk yadda aka koya min abu sai na ɗauka. Ganin haka ya sa aka yanke shawarar barina na ci gaba da karatu gaba da sakandare. Kai mu biyu a cikin ɗimbin 'yan mata tsararrakinmu da ke gidan, mu kaɗai aka bari, don haka muka mai da hankali ba ruwanmu da kowa, harkar karatunmu kawai muke ni da Sakina, babu wanda ya san mu 'ya'yan tsintattu ne marasa iyaye. Cikin nasara muna gab da kammalawa digiri ɗinmu, kwatsam wani tsautsayi ya faru da mu. Da yamma ne bayan mun fito daga lakca, ni da ƙawata Sakina muka tako da ƙafa zuwa inda direbanmu ke zaune yana jiran mu. Ni dai abin da na sani shine na hango wata baƙar mota jeep mai baƙin gilas ta kwaso a guje, amma daga nan ban san abin da ya faru ba, sai dai na buɗe idona na ganni kwance akan gadon asibiti. Nane ɗinmu na zaune a gefena. Tana ganina na buɗe ido ta kwasa da gudu ta fita. Ban gama tantance abin da ya faru da ni ba sai dai na gansu sun shigo ɗakin ita da wani dogon mutum wanda nake zargin likita ne mai, sai kuma wani babban mutum a bayansa, fari dogo ƙaƙƙarfa mai yalwataccen ƙasumba da saje wanda ya ƙara masa kyau. Ma'abocin zati ne da kwarjini, kyakkyawa mai ɗauke da siffar jaruman maza. Aƙalla shekarunsa ba za su gaza 60 ba ko 61 ko da biyu. Kallo ɗayan da na yi masa ya haifar min da faɗuwar gaba mai tsanani. Kwarjininsa ya cika mini ido. Lokacin da likita ke dudduba ni ne sannan na gane lalurar da ke tare da ni, saboda ganin ƙafata a nannaɗe da bandeji, haka kaina, sai kuma 'yan sauran ciwuwwukan da ba a rasa ba. Likitan ya ɗan zuba mani idanuwa cikin harshen Faransanci ya ce, "Za ki iya motsa bayanki Maijidda, ki tashi ki zauna."
Kai na ɗaga mashi tare da ƙarfin halin yunƙurawa, amma babu abin da ya motsa a jikina. Likitan ya girgiza kai ganin ƙarfin halin da nake ta ƙoƙarin yi. Ya fito, mutumin nan ma ya bi shi. Ya rage daga ni sai nani ɗinmu. Muryata a sarƙe nake tambayar ta wai me ya same ni kuma ina Sakina? Ta girgiza kai cike da matuƙar damuwa, cikin yaren mu ta ce, "Sakina Allah ya mata rasuwa sakamakon haɗarin da ya rutsa da ku. Ni kuma na samu matsala a ƙashin bayana ta yadda ba zan iya tashi zaune ba a yanzu. Kuma mutumin nan da ya shigo shi ne wanda ya kaɗe mu da mota." Na shiga ruɗani da tashin hankali mara misaltuwa. Duk na bi na gigice masu don gani nake kawai ni ma rayuwata ta ƙare, mutuwa kawai zan yi ba tare da na ga su waye iyayena ba, wanda a kullum nake buri da fata daga ni har Sakina ba mu da labarin da ya wuce farin cikin da za mu shiga ranar da muka ga iyayenmu na asali. Sallolinmu biyar na rana, addu'armu duk akan Allah ya nuna mana iyayenmu ne. Gashi Sakina ta rasu da wannan burin ba tare da ta ci nasara ba, wataƙila ni ma haka za ta kasance a kaina. Duk lokacin da nake wannan tunanin a kwance nakan yi kuka har kaina ya yi ciwo. Bakin ƙoƙarinsu wurin kwantar min da hankali, musamman mutumin da ya kaɗe ni, kullum sintiri yake mana tare da sha tara ta arziki. Duk lokacin da zan gan shi gabana yakan yanke ya faɗi, duk da ba wata magana ke haɗa ni da shi ba, amma kwarjininsa na cika ni, duk da a farko tsanarsa ne ya shiga zuciyata. Kyautatawar da yake mana da ɗawainiyar da yake mana da ɗimbin alkhairinsa a gare mu ya sa na daina jin haushinsa. Kwarjinin nan nasa na nan a idanuwana, shi yasa ban iya buɗe baki in yi magana da ta wuce eh ko a'a. Kwana na 40 a asibitin amma ban iya komi da kaina ba, sai an juyar da ni an jirkita ni. Ban iya morawa kaina komi. A lokacin ne likita ya ba da shawarar a fita da ni waje. Kwana na 50 a asibiti aka fita da ni ƙasar Egypt, asibitin Saudi. A gaskiya na tausaya wa kaina da irin yadda na tsinci rayuwata, sai dai duk da haka na yaba wa ƙoƙarin bawan Allah nan mai suna Alhaji Ahmad. Sai a lokacin na gane matsayinsa, ashe babban mutum ne a garin Damagaram, shi ne ministan kuɗi na Nijar. Lallai biri ya yi kama da mutum, sai dai a zuciyata na yi mamakin kasancewarsa ɗan gari amma babu wani nasa da ya taɓa takowa ya zo ya ganni, amma wannan ba ita ce damuwata ba, ni dai burina in samu lafiya kawai shine babban burina da kuma fatana. Sai da ya samar mana duk wani abu da ya san za mu iya buƙata sannan ya tafi ya bar ƙasar. Ba ƙananun kuɗi ya kashe ba. Sai dai alhamdulillahi tunda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, don cikin sati 3 na soma jin ƙarfin jikina saboda gashin ƙashin da ake min da kuma amfanin da suke da kayan aiki wurin motsa ni da ƙarfin na'ura. Duk da ina shan masifaffiyar azaba amma ina samun afuwa. Sai da na share wata 2 a asibitin sannan na fara iya tashi da kaina ba tare da wani ya taimaka min ba. Sai dai tafiya ce sai a hankali, dole sai na dogara da sanda. A haka na ƙara share sati 3 sannan na soma koyon tafiya ni kaɗai. A lokacin ne kuma Alhaji Ahmad ya sake kawo mana ziyara karo na uku tun zuwanmu asibitin. Sai dai a wannan karon ne soyayya da shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakanina da shi. Yadda nake jin haushinsa sai da na saki jiki da shi, kasancewar shi mutum ne mai fara'a da zolaya da son wasa da dariya. Ashe dama can halin da nake ciki ne yake hana shi sakin jiki balle ya yi wata maganar kirki balle walwala, amma a yanzu na fahimci halinsa simple man ne. Cikin kwana 3 amma kowa ya fahimci shaƙuwar da ke tsakanina da Dr. Ahmad, hatta likitocin har tsokana ta suke. Shi da ya ce kwana ɗaya zai yi ya juya, sai gashi sai da ya share kwana 5, a cewarsa ma zai jira mu dawo Damagaram a tare tunda saura kwana 3 a sallame mu daga asibitin. A kwanaki ukun Alhaji Ahmad ya ƙulla igiyar soyayya da ni da shi lokaci ƙalilan, ya dasa soyayyarsa a cikin zuciyata wadda ba zan iya misalta shi ba. Lokacin da muka dawo Damagaram 'yan uwana suka taya ni murna, a lokacin ne kuma Alhaji Ahmad, ko na ce Dr. Ahmad, ya nemi hukumar kula da marayu da ta amince masa ta bashi aurena. Kasancewarsa babban mutum sananne a cikin garin Damagaram da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya, ya sa 'yar wahalar da ya sha ba wata mai yawa ba ce. Sai dai a wurin iyayensa ne suka sha gumurzu. Babu, duk da ban san irin abin da ya faru ba, amma na lura da shi cikin kwana 2 ya ɗan zabge ya rame kamar wanda cutar amai da zawo ta kama. Ga shi a gidan marayu ba za a yarda a ba shi aure ba har sai da yarda da sa hannun iyayensa ko kuma makusantansa. Ni dai ban iya cewa ga abin da ya faru. Sa hannun da ya kamata a yi cikin ɗan lokaci sai da aka kwashe wata 2 har.
Sannan iyayensa suka yarda. A gaskiya ba zan iya bayyana irin farin cikin da na shiga ba, duk da a lokacin da danginsa suka ganni ba wata alama da take nuna sun yi na'am da farin ciki da ni, ko don sun ga na ɗan nakasa tunda ƙafata ba ta dawo daidai ba, ɗingisa ta nake yi. Haka aka ɗaura mana aure na tare a gidan mijina da ke cikin garin Damagaram a unguwar. Ƙaton gida ne mai hawa biyu da ya yi matuƙar kyau da tsaruwa, wanda aka kashe tsabar kuɗi wurin ƙawata shi da kayan alatu da more rayuwar duniya. Akwai masu gadi biyu da direba guda, sai mai dafa abinci da kuma mai share-share. Tabbas na gama tabbatarwa kaina na yi sa'ar aure a duniya, na kuma more miji. Ya nuna min ƙauna da soyayya cikin satin aurenmu tamkar zai ɗaga ni ya nuna wa Allah. Ranar da muka cika kwana 4 da aure, a ranar na fara fuskantar matsala a rayuwata, na kuma fahimci meye ƙunci, wahala da gwagwarmaya a rayuwa. Ahmad ya yi tafiya zuwa ƙasar Paris, kwana 2 zai yiwo ya dawo. Ina kwance a falon saman doguwar kujera, idona a rufe ina bitar karatun Alƙur'ani mai girma. Na ji an bankaɗo ƙofa an shigo. Na zabura a firgice saboda yadda na ji ƙyauren gilas ɗin ya ba da sautin wata rikitacciyar ƙara. Na miƙe ina muzurai. Mata ne biyu suka shigo da namiji guda, dattijuwa ce sai kuma ɗayar wadda ba za ta haura shekara 50 a duniya ba, amma akwai tsabar hutu da gogewa. Ƙanƙamemiya ce mai dirarren jiki doguwa, irin kalar matan masu kuɗi, sai dai yanayinta ta fi kala da 'yan duniya. To mai saurare, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu gobe.